Abubuwa guda uku na ban mamaki da al'ajabi da suka faru jiya Laraba wurin rantsar da, ko kuma ce wurin kaddamar da askarawan jihar Zamfara su ne. Abu na farko shine ba a taɓa haɗa gwamnoni na arewa maso yamma masu yawa a lokaci ɗaya jihar Zamfara wurin kaddamar da wani abu na taimakon al'umma ko kuma na faranta al'umma rai ba kamar wannan lokaci. Ya zama abu na farko, lokaci na farko wanda gwamnoni masu tarin yawa na arewa suka halarci jihar Zamfara lokaci guda, suka yi haɗin gwiwa duka domin ƙaddamar da wani abu ko in ce wani aiki na taimakon al'umma. Abu na biyu shine a wurin wannan taron fa kusan wasu mutane sun yi analysis cewa 'yan adawa sun mafi 'yan gida ƙoƙarin shigewa gaba-gaba. Ma'ana 'yan adawa daga jam'iyyu daban-daban sun yi tururuwa sun ba da lokacinsu wurin wannan taron. Abun ya ba mutane mamaki da yawa. Sannan ne abu na uku kuma, za ka ga cewa manya-manyan 'yan siyasa daga jam'iyyu daban-daban na jihar Zamfara sun halarci wannan taro kuma sun ba mai girma gwamna haɗin kai. Abun ya ba mutane mamaki. Wato yana daga cikin kyawawan halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mai da maki masoyi ta hanyar kyautatawa da kuma tausayawa. Wato wannan hali ne na mai girma gwamnan jihar Zamfara, tausayin shi da agajin shi ba wai ga iya talakawan jihar Zamfara ba ne, a'a, ga al'umma ne duka. Duk wani mutum wanda ya raɓi mai girma gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare zai yi marmarin ƙara yin mu'amala da shi. Waɗanda ma suke hangen shi ko jin labarin shi daga nesa, a koda yaushe burin su da kuma addu'ar su da fatan su shine su kusanto zuwa gare shi saboda su mu'amalance shi. Mutum ne mai kyakkyawan mu'amala, mutum ne wanda koda yaushe yake gina abu mai kyau domin gyara mu'amalar shi da al'umma. Samun mutane irin masu wannan zuciyar a cikin shugabanni wannan lokacin yana da matuƙar wahala, domin da dukkanin shugabanninmu na Najeriya sun kasance haka, da tabbas mun samu sauƙin raɗaɗi da tashin hankali da damuwa da ta'addabi al'umma. Ya Allah ka riƙa wannan gwamnati, ba ita kaɗai ba da dukkanin sauran gwamnonin arewa. Ya Allah ka kawo ƙarshen matsalolin insecurity da suke faruwa a jihar Zamfara da kuma arewacin Najeriya da Najeriya baki ɗaya. Waɗanda ba su samu damar zuwa ba suka yi addu'a, muna godiya. Abun da ya ba mutane mamaki sosai a lokacin da ake aikata wannan abun alkhairi har da baƙi a cikin jihar Zamfara, wani babban ɗan jihar Zamfara wanda yake da babbar kujera a daidai lokacin da shi kuma yana wata ƙasa yana ɗaukar fotuna yana yaɗa social media. Ya Ubangiji Allah ya ƙara kusanto mu da masoya masu burin kawo ƙarshen wannan matsala, ya nisanta mu da maƙiya waɗanda ba su da buri sai ci gabansu da na al'ummarsu. Allah ya samu dace.